Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Wannan maganar ga waɗanda suka amince da wannan hadisi. Annabi Rahmana yake ce ma sahabbansa su tafi Habasha, a ƙasa amintatta. Malamai sun san wannan magana. Ashe ko ƙasa na iya samun aminci daga suwa? Daga mutanen da suka zama amintacci a ciki. Saboda basarakinta a wannan lokaci ba musulmi ba ne, amma amintacce ne, baya zalunci, baya bari a yi zalunci. Wannan yasa Annabin Rahama ya shaida wannan ƙasa amintatta ce a wancan zamanin. Ya Allah, idan kai ka zama amintacce, gidanka zai zama amintacce, garinku zai zama amintacce, yankinku, jiharku za ta zama amintatta, ƙasarku za ta zama amintatta. Don Allah, ‘yan uwa, mu zama amintattu na Allah. Duk wanda Allah ya ba aminci ya yi sa'a. Aminci kuma kai kake neman sa, aminci kuma kai kake yin sa, saboda Allah yana faɗa a cikin littafinsa Alƙur'ani, ku zama amintattu, masu adalci da gaskiya da riƙon amana. Idan haka ta samu, to lalle ko za ka zama amintacce a wurin Ubangiji. Masu sauraron, wannan labari da yake faruwa yana faruwa ne akan dalilin Alhaji Kalto. Ƙwace, isa, ƙarfi, zalunci, cin amana, dukkansu ba sa tasiri a wurin Ubangiji, a wurin ɗan adam suke tasiri. Amma a wata rana mutum zai yi kuka da hawaye. A cikin wannan labari, masu sauraron, yanzu mutane suka fara watsewa. Alhaji Kalta gashi tsaye. Usaini ne ya ce, "Baba," na ce Alhaji Kalto, Alhaji Mudi ya ce, "Baba Mudi, yi ƙoƙari ka tafi gida mana, rana ta yi. Mutumin ka bai iya tafiya." A lokacin nan shikenan, matar shi mai suna Husaini, wadda aka ce mata Ladiya, da 'ya'yansu guda biyu, sai suna murna da farin ciki. Suka dawo a gida. Yanzu labari sai ya a cikin gari, ba ka jin komi. Ashe wurin na Husaini ne, aka ce ba nashi ba ne, aka kai shi aka ɗarme, labari ya fara bazuwa. A lokacin nan Alhaji Kalta ya koma a gida ya zauna. Zamansa a gida ya sa sa nazari sosai. A cikin wannan labari, masu sauraron mu, abin da yake faruwa, Mudi ya koma a gida. Yanzu shi kenan, wai an ce ba wata dabara kenan, ba wani ɓoye-ɓoye, yanzu kowa ya san komai. Ashe Mudi ne ya sai da wannan wuri? Kai, Mudi ko ya ci amana. Haka mutane suke faɗa. Me yasa kake so a nuna ka a ce kai maciyi amana ne? Dan me ka zaɓi haka, malamina? Dan me ki zaɓi haka, matata ko ɗiyata ko ƙanwata ko uwata? Wannan abin baya da kyawu. Ya kamata a ce maka kai mai gaskiya ne, ko a ce maka kai mai amana ne, ko a ce maka kai mai alƙawari ne, ko a ce kai aminci a gare ka. Me yasa Allah ya ce ku ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh? Aminci da yadda Allah su tabbata a gare ka. Dan me Allah ya nemi mu zama amintattu, amma mu ba mu yadda mu zamo? A cikin wannan labari, masu mu na wannan littafi, abin da yake faruwa shi, kwana tashi aka ce kwana nesa. Yanzu abin da ya faru, bayan an samu mako guda, wannan ruwan suka tsotse kamar Allah bai yi su ba. Cikin mako guda wurin ya bushe. A lokacin nan shikenan, a ran nan Husaini sai ya ta ziyara tare da 'ya'yansa Asana da Husaina, sai suka iske ruwa sun tsotse. A zamanin nan shikenan ya fara darja wurin da abubuwan da suka rage, saboda duk komi ya narke a wurin. Sai ya fara zabtar ƙasa don ya koma noma. Mutane suka ce, "A'a, Husaini, wannan wurin yanzu ai baya noma." Sai ke cewa zai yi ai, ai duk faɗin duniya wurin noma ne, sai dai in baka noma ba. A lokacin nan shikenan suka ce, "Husaini, Allah ya tsare, amma an zalunce ka."
Sai ce, ba komi, haka Allah ya so. Wanda ya zalunce ni ya fahimta zalunci ne, kuma ya maida min abina a cikin hannuna. Yanzu a cikin wannan magana ma a wannan mako guda, wannan mutumin mai suna Mudi da ya koma gida yana zaune inda yake zaune, Mudi ba zai iya tashi ba, Mudi ba zai iya tafiya ba, sai dai in Mudi yana da buƙata a tada shi koko a ɗauke shi. Allah ya hana masa tafiya, Allah ya hana masa tashi, ba inda ya yi paralysé, ma'ana ba inda ya canza daga ɓangaren jikinsa. Allah yana so ya gwada ma Mudi, ko ya gwada min, ko ya gwada maka, ko ya gwada miki, Allah shine ya halicci mu. In Allah ya ga dama, na'urorin da suke aiki gare mu sai Allah ya tsaida su. Ba yanzu kana da mota ko moto ba, babur? In Allah ya ga dama sai ya tsaida wata na'ura, sai motar ta yi tsaye, ga ta sabuwa bai, amma ba ta tafiya. To mutum haka yake a wurin Allah. In dai ka san yadda nasara ya ƙera mota ko babur, to haka za ka ɗauki misali, amma irin na Allah ba na mutum ba ne. Allah ya san duk inda na'urorinka suke, kai kanka baka sani ba. A cikin wannan magana ma wusa rama, abin mamaki, matarsa sai take cewa, wai me yake faruwa gare ka tunda ka zo baka son tashi tsaye? A lokacin nan sai yake cewa, ya ke matata, ta ce na'am, kina ganin son raina ne? Ta ce to me yake faruwa, ina yake ciwo gare ka? ‘Ya'yansa suka zaguro, akwai wani da aka ce masa Usman, yake cewa, baba, wai me yake damuwa ne baka zuwa kasuwa? Sai yake cewa ba na iya zuwa kasuwa ne. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, to baba, ya kamata mu tafi kasuwa yau, ana tambayar ka. A lokacin nan shikenan sai ce ban iya tafiya. Sai ce kamar ya baka iya tafiya baba? Sai ce ban iya tashi, kadiba kafafuna ba sa aiki, hannuwana ma ba sa aiki, ba ni da ƙarfi a cikin jikina, idanu suke ƙibtawa, bakina na magana, amma jikina baya da ƙarfi. To menene wannan rashin lafiya? Ya kamata a kai ka asibiti. Ɗansa Usman ya ce mama, suka kama wannan dattijo mai suna Mudi aka sanya a mota, aka kai sa asibiti. A lokacin da aka kai sa asibiti, likita na iya ƙoƙarinsa akan marar lafiya, amma kowane allazi da nashi amanu, ciwon Mudi ba wani abin da ya tsaya a jikinsa wanda ake iya gani sai wanda Allah yake gani. Yanzu haka ake tai masa magani. A kwana a tace sai da aka samu kwana 15, in ka ɗauka da waɗancan sun zama kwana 20 kenan, ga Mudi a asibiti wanda bai yi zato ba. A cikin wannan magana ma Hausa mu a ranar matarsa ta tafi a gurinsa, ta ce likita, wai me yake faruwa ne? Ya ce to mu dai muna iya ƙoƙarinmu, mun yi masa cikin, amma har yanzu bai iya tafiya ba. Idan abinci zai ci sai an sanya masa a baki, idan ruwa zai sha sai an ba sa ya sha, sannan yana ƙibci, yana gani, yana ji, sannan kuma yana magana. Waɗanga abubuwan Allah ya ban masa su. Zuciyarsa tana aiki. Sannan ka sani duk wani sashe wanda ba waɗanga da zana ba, ba wanda yake aiki gare sa, sai dai iyakarsa ya yi fitsari ko kuma ya yi kashi. Matarsa take kula da irin wannan abin da yake damunsa. A ranar take cewa mai gida, faɗa mini gaskiya. A lokacin nan sai ke cewa wace gaskiya kike so in faɗa miki bayan wadda ki gani? A lokacin nan sai yake cewa abin da yake tare da ni, ni ma ban san shi ba, walakila siddabar ko samma aka yi min. Yanzu matar nan sai ta koma gida. Lokacin da ta zo gida, ɗanta Usman babba ne, sai take cewa bari a je, babanka siddabar ne, sirri aka yi masa. Anya wannan abin ba mai suna.